Akwai mahadi, ba gane ko? Annabi cewa ku yi azumi saboda ganin wata, kuma ku aje azumi saboda ganin wata. Saboda haka duk wani wanda ya ce ga a yi azumi in an ga wata, to ba za a yi mai da'a ba. Duk wanda ya ce ga a aje azumi in an ga wata, ba za a yi mai da'a ba. To ka san shi addini ba wani ka ba da umarni cewa a yi kaza ba in dai ba annabi ba ko Allah. Abinda Alqur'ani ya azamu wa ati'ullaha, ku yi ma Allah da'a, wa ati'ur rasula, kuma ku yi ma manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum, ku yi ma shugabannin ku na musulunci da'a. To da'a guda uku duka wajibi ne. Don haka su shugabanni ba su da tasu da'a ta kansu wadda aka yi masu. Sai in umarnin da suka yayi daidai da da'a Allah da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za a yi musu da'a.
Ya ce kana son ka ce kamar shi umarni ko kuma sanarwar da sarkin musulmai ya bayar ya sauka da kan layi kenan da koyarwar addini?
Kwarai, ya saba ma karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ganin wata ya tabbata a ƙasa ba guda ba.
Ya ce ana kallon ƙasar Saudiya ƙasa mai tsarki wanda nan kowane musulmi ke kallo a matsayin alƙiblarsa. Su kansu sun sanar, kuma Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke kallon ƙasar Saudiya a matsayin alƙiblarta. Daga ina ya shige samu sanarwar ganin wata?
Ai ƙasar Saudiya sadda ma manzo sallallahu alaihi wasallam yana raye. Ka gane ko? Ai ba cewa ai sai an gani ƙasar Saudiya ko shi sai ya gani ko Madina an gani ba. In an ka bada labarin ganin wata, annabi cewa yayi ayi, bai ce sai Saudiya ta gani ba ko sai Makka ko Madina ta gani ba. Ƙasar duniya ta Allah, inda Allah ya ga dama gwada ma wata na ya gwada ma. Don haka babu mamaki a ga wata America, a ga wata Najeriya, a ga wata Pakistan, a ga wata Afghanistan, kuma Madina ba a gani ba, Saudiya gaba ɗaya ba a gani. Babu mamaki tunda Allah shi ke yadda abin shi, kuma shi gwada ma waɗanda ya kaso su ya gwada musu.
Ya Sheikh, mai sauraro zai so ya gane daga ina ya Sheikh shi ya ga nashi watan, tunda ana ganin kamar ƙasashe da dawo ba su gani ba.
Eh, a Niger sun ga wata a hukumance, yau sun kai idi.
Akwai batutuwa a ƙasa da ke cewa tun da jimawa kamar rashin jituwa tsakaninka da sarkin musulmi. Menene gaskiyar wannan batu?
A gaskiya alhamdulillah, cewa akwai rashin jituwa tsakanina da sarkin musulmi wannan ba gaskiya na ba. Ba shi ɗaya mun kai lokaci da shi ba, mun fara lokaci daga lokacin Abubakar na uku baban shi. Mun kare lahiya lau da shi saboda bai canza komi na addini ba. Muka zo lokacin Ibrahim Dasuki, bayan shi sarkin musulmi Abubakar ya kare, aka naɗa sarkin musulmi Ibrahim Dasuki. Shi ma ba mu taɓa samun wata matsala da shi. Aka zo lokacin sarki Muhammadu Maccido, bayan ainihin shi Dasuki, shi ma ba mu taɓa samun matsala da shi. Saboda in an ka ce an ga wata yana yarda. Shi ko wanga in an ka ce an ga wata sai shi tsaye buga hannu ga tebur ce bai yarda ba. Ka gane ko?
Eh.
To matsala ba matsala ce tsakanina da shi ba, matsala ce ta addini. A ce mai an ga wata a ce bai yarda ba, dama shi an matsala tsakanina da shi, ba wata matsala ba, ni ban da matsala da shi.
Eh, ana kallon kamar akwai wasu kalamai da kai a baya wanda ke da alaƙa ma da sarautar tasa, watakila shi yasa wasu ke kallon kamar babu jituwa tsakaninka da shi.
A'a, inda rashin jituwa tsakanina da shi na ai da sarakunan da suna gabatar shi da mun samu irin wannan matsalar da su.
Ma'ana rashin ba da amanna cewa an ga wata da wuri shine ɗaya daga cikin manyan matsalolin da kake da shi da shi sarkin musulmi na yanzu.
Rashin yarda, in an ka ce an ga wata ce bai yarda